Amma tsirara suke yawo. To ta yaya za ka gani mace da kaya kuma tsirara? Gashi nan muna ta kallon su wallahi, ta Allah mun gode maka. Idan annabi ya faɗi magana kawai kai tsaye, in ji masu abu na wai ɗoɗar ko, to haka za ka gan shi. Kawai sai gashi nan mace da kaya a jikinta amma tsirara. Ko ba ma gani yanzu da Allah? Ta sa kaya ta ɗame jikinta, babu sashen jikinta wanda bai fito ba. Maimakon ta sa gyale a hijabi mai kauri, sai ta ɗauko sharan-sharan hijabi. Hijabin ma ba akwai na iskanci. Ba abun da ya tare a jikinki wai kin sa hijabi. Kuma kin fito kina jin cikin jama'a wai kin yi ado. To mu da annabi ya ce mana kasiyatin kuma ariyatin. Akwai tufafi a jikinsu amma tsirara suke yawo. Ma'ilatin kuma mumilatin. Karkatattu ne masu karkatarwa. Idan sun karkace, saurayi ya gansu shi ma ya karkata ya biyu su. Amma saurayin fa ni dai kan alhamdulillah ni banda ni. Eh, alhamdulillah banda ni. Lokacin da za ka ga mace ta burge ka, tuno da matarka a gida ka zauna lafiya. Idan malam Alhaji Lada ne ba mata kuma sai a kama salati a kan kwana. Kuma annabi ya riga ya gama komai, ya ja kunnen mata su kiyaye, ya ja kunnen maza ma su kiyaye, har zaman daba ya hana. Sahabbai suka ce, Rasulullah, muna ɗan zama muna huta ka ce kar mu zauna. Yace ina, ya ce in ko za ku zauna to ga aiki guda biyar. Na farko, ku rinsa idon ku. Na biyu, in kun ga abin da mara kyau ne ku hana. In kun ga abin da mai kyau ne ku sa a yi. In kun ga abin da zai cutar akan hanya ku ɗage shi. Idan za ku iya wa'annan abubuwan to ku zauna akan hanya. Za ka irga majalisa 10, da ƙyar ka samu ɗaya wanda suke cika wannan aikin, wallahi ba za ka samu ba. Majalisa 10 da ƙyar za ka samu ɗaya. Saboda me? Ba wannan ne a rayuwarsu ba. Wani ya zauna a duba zai ce kai, nan layin ba ina ga mata ba su wucewa sosai, gwaran koma daga can. Sai ka koma daga can ka je ka kalla, ka ga ka kalli wuta. Tunda Allah ya ce in ka ga tsiraici an tsine maka, ka kalla an tsine maka. Ke da kika fito da tsiraici an tsine miki, to me ribar rayuwar taki? Ki shekara lafiya sai ran sallah a tsine miki, to me ribar ki? Ka shekara lafiya an zo ran sallah an tsine maka, to sai me? Ya kamata mu kiyaye. Komai yanzu ya riga ya ƙare. Duniya ta zo ƙarshe. Tsadar rayuwa kaɗai ya ishe ka azaba. Ko ba haka ba? Tsadar rayuwar nan kaɗai wallahi ya ishe mu azaba. Amma bai isa ka gane Allah ya maka talala ba, sai ka koma biye wa rudin duniya. Kuma Allah ya riga kan magana, ya ce shi ta duniyar nan gaba ɗaya wani abu ne ɗan ƙalilan. Kaman kai ne ba ɗan baka ina wannan alewan nan mai kama da auduga, sweet campo. Kaga ai an baka bakin ka zai rushe kawai ya zama babu. To haka duniya ne. Wannan na ɗan kaurara take ne, sai da na hali cewa bai duniya bai mai da ita kamar fuffuken sauro goma. Wani mawaƙi ko cewa hiya duniya aqallu min al-qalili, wa a ɗan kaɗan ne ma ita yar ƙalilan ce. Wa ashiquha azallu min az-zalili. Mai begen duniya ko wanda yake mai da duniya wani abu ya ce kaskantacce ne a cikin kaskantattu. Ni kuma zan ƙara, idan ka zama wanda mata ne suka ja ragaman ka za su kai ka inda suke so, a jakunan ma kai da gigin jaki ne. Haka malaka ta mahasinul mar'ati baharun min sumi. Yace kyan mata da suke jan kaɗin nan kogi ne na dafi. Yace wa gabdul basari safinatu. Ka rinsa idan ka ko shine jirgin ka. Sai ka ki rintsawa ka faɗa kogin dafi ka mutu. Yaƙi ne lokaci yayi ka dage, babu wani yaƙin da annabi ya ce ya kai ka yaƙi zuciyarka ka hana shi abin da yake so. Amma sai ka bar zuciyarka tana jan ka tana kai ka inda ta ga dama, a ce wai kai masoyin annabi ne, ina soyayyar ta take? Duk wanda yake amsa wannan sunan wai shi masoyin annabi, har ma ya ce ni dan wuddadu ne. Kowa ya sani, masu larabci sun sani, idan aka ce wuddu da hubbu akwai bambanci. Kuma sai ka zama kana daga masoyan ma ba ƙananan ba manya, kuma a same ka da irin wannan shafin akwai matsala. In ba ku manta ba, Shehu ya ce idan har sha'awa na banza yana yawan zama a ranka, to Allah zai cire son annabinsa ka mutu babu shi. Kuma duk wanda ya mutu ba son annabi a zuciyar shi, wallahi wallahi in a ɗakin Ka'aba kake sallah ka kwana, wallahi ba abin da Allah zai da kai, wuta za a jefa.
Idan ka ji ana cewa ana ɓata aikin mutane ranar kiyama Allah ko kallon su ba zai yi ba, da Allah ka tafi ba san annabi ka gani, ko labarin ka ba za a ji wallahi. Annabi yana ceton mutane amma ba za ma a ganka ba bare a cece ka. Da kake ji Allah ba zai ganka ba, annabi ne ba zai ganka ba. Allah ba zai bar annabi ya ganka ba saboda ka riga ka ƙi shi. Kuma kin in dai har ba za ka kiyaye ba, Allah zai cire kayansa. Kai ka ga dama ka zama haka? Waye ya ga dama ya zama yadda yake yanzu? Allah ne mai da shi haka. To da kaji kana son annabi sai ka gode Allah. Sai aka ce maka ga abin da zai kiyaye maka son annabin ka yi ƙarfi, ka kula da zuciyarka wajen biye wa mata. Haka ke ma mace ki kiyaye wajen biye wa maza. Da zaƙin baki a ɗora ki a keken bera ko wala uwa. Yi keken bera kaga ba zai ɗore ba ko? Rana ɗaya kana tafiya zai rushe da kai. Kuma hakan suka fi so, matuƙar baka iya ƙarya da ɗan wani shige dai na rashin hankali ba, ba za ku shirya ba. Yanzu kamar malamin nan kullum da jallabiya da hirami ta wala ba ku shirya ba. Ka sa wando dai wanda zai ɗan zoɓale a ga ta kashin ka ta waje ya ɗan fito ya a wucewa wannan shine namu. Matuƙar baka haka wala ba za ku shirya ba. Alhali ku an kin samu masu irin wannan 10, za ki samu tara duk yan sha ruwan tsuntsaye ne. Ana samun masu annabi a cikinsu. To amma me muke gaya wa masu annabi su kula su kiyaye kar soyayya su yi bari. Idan suka yi bari ba zai kwashi duka ba. To Allah ka riƙe mana son annabi. Allah ka sa mu gane soyayyar annabi ita ce mafita, ba tarin ilimi da zage-zage ba. Duk abin da ka sani a mafita a cikin duniyar nan babu mafitar da ta kai son annabi. Ke sa kake ce malam yake ce mana a so annabi a huta ko? To in ka so annabi za ka huta. Hutun shine wasu sai sun ɗauka wani ka so annabi ko kayi kuɗi ne, ba shine kayi kuɗi ba. Ka huta da wani shirme. Wani bawan Allah da ya zo ba annabi ya Rasulullahi, gaba ɗaya abubuwa sun yi yawa a kansa na musulunci. Ya ji an ce wanda ya la ilaha illallah kaza zai samu kaza, wanda ya sai annabi ya bashi wurdi ɗaya. Kaga ai ya huta shi ma ko. Wani kun ce masa yake ma kul amantu billahi summa istaqim ko, ka ce ka yi iman da Allah kawai ka tsaya a nan. To mu mun so annabi sai mu tsaya a nan. Amma abin da mutane ba su gane ba, ai muna son annabi nan kawai mu je mu zauna kawai ga miƙe kafanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Salati nawa kake yi? Halin masoyi lokacin da ya rasa masoyi yaushe wani iri shiga kai? In dai har kana son annabi, ya kamata mu ga cewa halin da ka shiga na rashin masoyinka. Bari mu yi wani misali. Ana samun za ka ga budurwa da saurayi su yi alkawari za ka je hira. Sai da ka je ka sallama sai aka ce maka wallahi ta tafi gidan babarta ana aure ba za ta dawo sai gobe. Yaya kake ji a ranka? Duk wanda yake son ‘yan mata ya san yadda ya ji. Ya san yadda ya ji. To ina ga masoyin annabin da bai ga annabi ba. Kuma har ka ga wai shi ne yake kwanciya da daddare sai ya ƙare kallon indiyan fasara. In ya gama kallon indiyan shi na fasara ko istighfar ɗaya ba zai ko zai share kansa kawai ya miƙe ya kwanta. Kuma a hakan wai ka ce kai masoyin annabi ne, to yaushe ka samu annabi? Shehu Ibrahim idan ya gan ku kuna dariya kuna tsalle, abin da yake zuwa masa a ransa wannan sun samu annabi. Sai ya ji shi wai a hakan wai bai samu annabi, sai ya ƙara gaba. Ashe ku da kuke wannan dariyar lokacin ma tukunna ba ku ma san ina ne hanyar neman annabin ba. Shi da ya yi nisa in ya kuna walwala zai ce kun samu. Idan ya ganka ka cikin damuwa kana kuka zai ce ai bai samu abin da yake so ba. To annabi ya rasa ki. Za ka samu masoyin annabi ne yake zargin kansa saboda yadda yake jin zafin soyayyar annabinsa a zuciyarsa sai ya koma zargin kansa. Duk masoyin annabin da bai koma zargin kansa ba wallahi da saura. Menene zargin kai? Kai ne masoyin annabi, ka yi hijira don soyayyar annabi, ka je ka yi ja salate don san annabi, ka yi duk abin da wani ma sai ya tambaya wani wurdi zan yi na ga annabi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai a ce ka ja salati kaza, sai je ya ja ya buga ya buga shiru kamar shuka dusa. To ya yake ji a wannan lokacin? Zai ji bakin ciki sosai na rashin ganin annabi. Wani in ya buga ya buga bai ba sai dai ka je ka samu yana kuka ka rasa me ya same shi. Wannan shine fa soyayyar gaskiya. Wani lokaci idan ma masoyin annabi ya ji kukan ya rasa me mafitan sai ya koma tunanin ni anya ne masoyin annabi ne ma kuwa?
To wani laifi nake aikatawa ni annabi nan na kasa kallon shi? Dole masoyi sai ya tambayi kansa. Idan ku a ce yau ka samu annabi yadda kake so ne, kai da nan ma ba za ka zo ba. Ana akwai wanda ya samu yadda yake so ne? Babu wanda ya samu yadda yake so. In dai a san samu na ba za ka fito kana shan wahala ba. Kawai kwanciya za ka yi a gida. Yau a ce kana kwance a gida, annabi ne abokin hiranka, to me zai kawo ka waje? Ba abin da zai fito da kai waje. To duka mun rasa. Amma har ka samu masoyin annabi ne wai ba shi da aiki sai ya ƙare kallon fassarar Hausa na Indiya. Kuma abin da zai baka haushi, daga ya gama kallon wani ma haka zai jefar da wayar. Kamar wanda yake tara ɓarawo ko? Ai kun san yanzu halin da ake ciki, akwai barayi. Zai jefar da wayar kawai sai miƙe sharkaf ya gama kallon fassara. Ka auna ka ga masoyin annabi ne ko anya? Babu masoyin annabi da zai yarda da kwanciya na hauka. Dole zuciyarka ta tuno mana me ka nema ka rasa. Har fa annabi yake baka shawara, ya ce ka yi hisabi wa kanka kafin a maka. Lokacin da zaka kwanta, ka zauna ka tuno me na yi yau irinsa. Sai ka tuno, eh, yau na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai ka ga duka abun ba mai kyau ba ne. Ƙarshe ma yanzu kan ma ai kallo na gama. Ha, bai kamata na kwanta yanzu ba. Bari in yi wani abun da zai goge wa yancan. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Tunda ka san cewa abin da ka shuka a yinin yau akwai matsala, sai ka yi wani abu mai kyau wanda zai share wa yancan sai ka kwanta. Amma bayan ka san cewa irin naka ma garmo da kai, da daddare ma fasirar yinin ka kalla, kuma ka gama ka kwanta, kuma har kana munshari, sai ka yi mafarkin wani shanu ya koro ka da gudu kuma da zawo ka yi. Wallahi ma da na mafarki wannan wani shanu ne ya biyo da gudu. To ya za a maka?